Sosai ko, ba wanda ba a yi.
Waɗannan laifuffuka ne manya-manya aikin likitoci. Ina kuma so mutane su fahimta, akwai hukumar da doka ta kafa na yi wa likitoci da'a, wadda ake kira Medical and Dental Practitioners Tribunal. Edita, wallahi ba likitan da yake tsoron Allah kamar yadda yake tsoron wannan panel ɗin.
Sosai ko, suna yi sosai.
Astagfirullah, ba zan ce babu ba. Likitoci da yawa sun fi tsoron wannan panel ɗin fiye da tsoron Allah. Kuma suna aiki yadda ya dace, don ni na kai likitoci gabansu. In ka ga yadda suke idan aka kai su, saboda haka mutane su gane akwai wannan, duk likitan da ya muku ba daidai ba, ku rubuta ku kai shi wannan hukumar, ku ga yadda za a kare da shi.
Akwai wani case fa da na bincika da na yi, nake ta bin labarin a Sokoto. Wallahi likitan da ya keta haddin mace ce, mata aure, ta je ba ta da lafiya. Sai je mata allurar bacci ya neme ta.
Inna lillahi wa inna
Wallahi. Ta tashi kawai ta ga jikinta duk abin nan ya ɓaci. Ta masa magana, ya bata haƙuri. Tun ba ta so ta gaya mijinta dai ta gaya mijinta. Gashi ƙiri-ƙiri likitan nan na gaya maka abin nan, muka yi labarin abin, gwamnati ta ce za ta yi bincike, menene menene za a kai, za a abin nan. Daga baya sai suka bi ta bayan fage suka ba wa abin nan mijin da matar wataƙila abin da suka ba su. In na neme su ma kan maganan ma ba na iya, ba sa ɗaukar waya. Sai ake ban labari ai sun warware, wai yanzu a bar maganan nan gashi.
Amma ko in dai wani abu aka bashi, an yi lusarin miji.
Wallahi, wallahi.
An yi sakaran miji in dai wani abu aka bashi, ba tsorata shi ko abin, in dai kuɗi aka bashi ya karɓa ya bar haƙƙin matar shi da aka keta, an yi sakare.
Wallahi abun na gaya maka, kai dai Allah ya kyauta.
To wallahi edita, in ka kai likitoci wannan tribunal ɗin, ai sai ka zo ka ga yadda suke yi. Saboda haka wanda aka abin nan, wannan Medical and Dental Practitioners Tribunal, ba kai za ka kai su kai tsaye ba. Suna da abin da ake kira Medical and Dental Practitioners Council. To idan ka rubuta musu, kamar affidavit ake na kotu.
Naji.
Ka samu lauya ne zai iya affidavit ɗin. Ina faɗa ne saboda ma saurare su gane yadda ake. Za a yi affidavit cewa ga kaza da kaza da kaza da kaza ne ya faru. Takarda ce kawai za ka yi. In ka tura edita, su da kuɗinsu za su zo, ba irin 'yan sanda ne su ce masu ka kawo kuɗin motan, kuɗin mai ba.
Naji.
Daga Lagos su za su ba da kuɗi su zo, binciken da suke yi ya fi ƙarfin binciken EFCC, bincike ne na ƙwarilla na bala'i, kuma duk abin da likita yake so ya musu wayo a kai su sun san shi.
Sun san shi.
Eh, tunda likitoci ne su ma. Suka je kuma suka karanta doka.
Kuma an ce ita wannan tribunal ɗin, an ce kaman hukuncinta kaman na high court ne aka ce ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai. Baka gamsu ba, sai dai ka tafi Court of Appeal. To edita, idan suka gama bincike kuma suna da lauyansu wanda shi ne zai je ya gabatar, kai kawai zuwa za ka yi a matsayin shaida, ka ba da shaida ka tafi.
Naji, interesting.
To in suka gama, suna da ikon su goge sunan likita daga takardar likitocin Najeriya, daga ranar ya zama ba likita ba. Suna da ikon su jingine shi, su ce sai ya shekara 5 bai sake aiki ba, ba zai aikin gwamnati ba, ba zai aiki sai ya je zama lebura.
Kaga abin da suke tsoro kenan.
Kwarai da gaske, kuma buga sunansu suke a gazette. Malam Abba, ban sani ba, case ɗin matan nan kun ɗau case ɗin ne?
To mala, akwai Barista Dalhatu, ina ga shine a cikin case ɗin dai, ban samu na haɗu da matar ba gaskiya ni.
Ok, Barista Dalhatu ya ɗauka, mutum ne mai ƙoƙari shi ma sosai.
Amma dai akwai Dalhatu.
Allah ya sa ya rubuta a Medical and Dental Practitioners Tribunal Council, sannan kuma wato a je kotu, saboda wato kullum abin da muke faɗa, misali irin wannan kamata a amfani da shi ba wai don kawai rage wa 'yan uwanta raɗaɗi ba, don kuma ƙoƙarin ya zama izina ga sauran likitoci, ya zama izina ga al'umma. Har abada so da yawa, Malam Abba, idan lokacin da na Karota ƙara da muka yi magana da kai, na ce maka ba wai iya magana kai ƙara case ɗin nan ba ne. Al'umma su koyi ma cewa ba ɗan Karota ya taɓa ka, za a iya kai ka ƙara. Kaga daga nan an yi ƙararraki da dama, kamar yadda edita ya faɗa, likitoci ana iya kai su ƙara, duk lauyoyi, duk lauyan da ya maka ba daidai ba, kamar yadda likita edita ya faɗa, akwai lauyoyi masu cinye kuɗin mutane.
Haka.
Sai ka je a cinye ma kuɗi, ka zo ka sa lauya a gaba, ya je ya kwato ma bashin miliyan 3, kuma sai ya cinye shi ma. Kaga wannan cin amana ne.
Sosai kuwa.
Ko ya sai da gidan mutum ya kashe kuɗin. Ko ya yi kaza. Akwai lauyoyi da dama waɗanda su ma mutanen banza ne, kuma ba dokar da ta ce wai shi dan lauya ne ya fi ƙarfin doka. Shi ma ka rubuta abin nan legal practitioners a NBA, abin nan Nigerian Bar Association ta inda yake aiki, ko kuma ka tura wa wato wannan Legal Practitioners Disciplinary Committee, ka ga yadda ake yi da su. In ka tura musu Abuja, su kuma za su turo inda yake practice ɗin, su ce a musu bincike kaza, a tura musu result ɗin. Haka in alkali ne ma, ba wani wanda wai zai ce shi shafaffe da mai ne ya fi ƙarfin doka. Ba daidai ba ne abin da ake wa mutane. In ma kuma wato likitoci da lauyoyi suna ganin cewa Najeriya ta lalace, ba za a iya musu komai ba, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambayi kowane likita akan kowane patient da ya zo gaban shi.
Haƙiƙa.
In kuma akwai sakacinka gurin mutuwar mutum, kamar yadda Malam Abba ya ce, wannan kisa ne by omission. Ka ƙi yin aikin ka mutum ya mutu, to gobe kiyama in kai wasa, kamar yadda za a kama Turji ya harbi mutum ya mutu, to kai ma sai a kama ka gobe kiyama cewa kai ka kashe wance ko kai ka kashe wani. Wato edita, abu na ƙarshe da zan ce, wani abu ne da ya kamata al'ummar mu ta sake dubawa.
Na'am.
Tubalin da aka yi ginin ne nake ganin akwai matsala a kan shi. In ka lura, da yawa daga wanda suke karatun likita ko lauya a yau, wato sha'awar ka rigar da likita yake sawa ne, wani a ga likita ya rataye wannan abin nan ɗin ko a asibiti ko a fim, ko kuma irin girmama likita da mutane suke yi ko lauya a cikin al'umma ya sa sai ka ji yaro ya tashi da san yana so ya zama likita, ba wai san taimakon al'umma ba. To sai ya zama likita kuma sai ya gane aikin likita akwai wahala, ba baccin kirki, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza.
Haka.
To sha'awar riga ce dama ko kuma girman sunan ya sa mutum ya je ya shiga. Wani nake gani wallahi edita, musulunta yayi.
Sosai kuwa.
Aka ce daga baya sai ya je ya shiga aikin fire service, aikin kashe gobara.
Naji.
Sai ake tambayarsa, me yasa ka shiga aikin kashe gobara? Ya ce ai wata aya ya ji a Alkur'ani, wai in ka ceci ran mutum ɗaya kamar ka ceci duniya ne gaba ɗaya. Ya ce da na yi tunani na ce, to wata hanya ce ta fi kowace ceton ran mutum? Sai ya ce to ni aikin kashe gobara zan shiga, inda zan je in samu mutane suna cikin ganga ganga, wuta za ta kona su, za su mutu, sai kuma in cece su. To in likita da wannan niyyar, ayan nan ce yake cewa cikin Suratul Nisa'i ne, yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a, ya ce wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. In ɗanka ya tashi dama ya ji wata aya ce a Alkur'ani tana cewa in ya ceci ran mutum ɗaya, ladan shi kamar ya ceci duka duniya ne, ba yadda za a kai masa sha'awa ya mata abin da aka mata.
Haka ne.
To kamata ya mu koma mu gina tubalin likitocinmu. Ta yaya suke zama likitocin? Sha'awa ce? Birge su kayan da likitoci suke sa da wannan ɗan pipe ɗin da suke ratayewa yake yasa suka je suka shiga, ko ƙaunar ceto al'umma ne yasa suka shiga aikin? Kuma ba mu yi latti ba, ko a yau ma za mu iya canza tunanin likitocinmu su dawo su kalli aikinsu ba a matsayin aikin gwamnati ba. Aiki ne na Allah. Aikin Allah ne, in kai mai kyau komai akwai ma abin da ya kai likita daɗi da a ce duk maganar da kai gurin aikin ka lada za ka samu daga shiganka har ka fita. Taka ma ka je gurin aikin lada za ka samu in dan ka ceci al'ummar ka, ka ceci rayuwar mutane kake yi. Amma in dan albashin kake yi, to sai ka shiga cikin hadisin wa man kanat hijratuhu lid dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Allah ya sa mu dace. Ban san ko akwai wanda yake da wani tsokacin da zai rufe da shi ba mu shiga.
Eh, dan tsokaci ɗaya zan rufe. Dan tsokaci ɗaya zan rufe akan wannan. Yawanci mutane muna ƙarfafa musu gwiwa idan irin wannan ta faru, to su daure su riƙa ɗaukan mataki. Alal misali a matakin shari'a da sauransu. To, amma akan samu matsala matakin shari'ar, tunda harkar shari'a a Najeriya sai da kuɗi.
Sai ka ga wannan shi yake kashe gwiwar mutane. Alal misali, akwai wanda na gani shi da ƙarfin kuɗin ma, dan ba yana da hali. Akwai wani Ali Babba ɗan Agundi. A shekarun baya 'yarsa, eh, to a kwanakin baya 'yarsa ta samu matsala a asibitin Nasarawa, har Allah ya mata rasuwa, kuma shi yake ganin sakaci aka yi. Eh, an tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau ne. Asibitin Nasarawa kuma shi abin da yake tabbatar min, tunda a lokacin mun bibiyi maganar, a ƙungiyar likitoci ta tabbatar cewa eh, an samu matsala a wannan case ɗin. To kuma daga baya kotu ma a Kano nan ta tabbatar cewa an samu matsalar. To amma da likitan ya ɗaukaka ƙara, Court of Appeal ta juya maganar. Yanzu haka ya ce ya yi appeal zuwa Supreme Court. To kaga shi yana da dagewa kuma yana da bibiya. So kaga in aka samu wani wanda ba zai iya wannan abubuwan ba, kaga tun daga karan farko ma zai haƙura, kaga da mutuwar zai ji ko kuma da bibiyar waɗannan. Na haka ina ga da za a samu tsari na gwamnati a inganta abubuwa. Gwamnati da an yi irin wannan ta samar da wani tsari da za a duba a kalla cewa yes, akwai sakacin nan ko babu. Nan da nan a ɗau mataki na farko farko da mutum zai gamsu.
Na yadda da Nasiru, bai kamata a ce an bar mutum da case ɗin ba, hukuma ce za ta ɗauka kamar yadda ake a ƙasashen da suka ci gaba. Hukuma ce za ta ɗauki gabaran hukunta shi kan shi wato.
Kuma ni ina girmama likitocinmu sosai da sosai. Za ka ga suna dagewa, suna iyakacin ƙoƙarinsu, ga kuma yadda mutane suka yi yawa. Amma gaskiya ana samu daga cikinsu wasu wallahi za ka ga ba aikin ne gabansu ba, aikin da Allah Allah suke yi su tashi daga aiki. Kamar ɗazu maganar da nake so in faɗa, aka samu matsalar a tangarɗar na'ura. Mutum zaka ga aiki ya gama aikinsa amma mai karɓarsa bai zo ba, kawai zai tashi tafiyar sai ban marasa lafiya ya tafiyarsa, bai zo an yi abin da ake cewa handing over tsakaninsa da mai karɓarsa ba. Wannan ma yana kawo matsala sosai. So irin wannan ya kamata a ce gwamnati, tun da dama dan al'umma ake abubuwan nan, ya kamata a ce a samar da tsarurruka na tallafa mutane. Babu wani abu da ya rage wa talakan Najeriya fa a Najeriya yanzu idan ba samun ɗan abin da yake samu na lafiya da ilimi ba. Komai in ka cire siya ike, ruwa siya ike, wuta siya kake, komai. Lafiyar ma ɗin nan fa ana biyan wani abu, amma dai da bai kai ya kawo ba, bai za a ce siya ake ba, amma dai ya kamata a ce gwamnati ta lafiya a wannan hali da muke ciki.
Haka, Nasiru, kuma wato maganar da kake na cewa gwamnatocin jihohi su dinga ɗaukan hukunci ba bai ci karo da maganar da muke yi ba. Wato yanzu gwamnatin jiha ta kafa kwamiti, kuma kamata a ce irin wannan kwamitin ana kafa su a ce an baku kwana 3 ne, a kwana 7 ne ku gama aikin ku, ku kawo rahoto, a ɗau hukunci. To ko bayan gwamnati ta yi wannan ko tana cikin yin wannan, wanda kuma yake da iko wanda zai iya zuwa kotu. Sannan bayan kotu, na yadda kotu akwai tsada, amma Medical and Dental Practitioners Council ba tsada. Mai yiwuwa wanda ba shi da lawyer ne sai an yi masa affidavit. Kuma in har mutum yana da irin wannan matsalar, to in ba shi da hali mu ya tuntube mu, za mu haɗa shi da lauyan da zai yi masa, za a kuma kai masa wannan petition ɗin. Sai kuma maganar in an buƙaci shaida, ya yi kuɗin motan zuwa ya je ya ba da shaida ya dawo. Amma ba shi zai ɗau lauya ba, ba shi zai biya kuɗin bincike ba, kuma babu wani kuɗin da za a biya na wani abu. Kai idan ya zama shaida ma ya zama ba shi da kuɗin motan zuwa, Medical and Dental Practitioners Council ɗin za ta biya masa kuɗi ya je, in Lagos ne, in Abuja ne, a saurari ƙarar ya dawo. Saboda haka wannan zaka ga babu nisa, amma wato ya fi kowanne kuma zama wato mai muhimmanci, saboda shi ne inda za a hukunta likitan, kuma shi ne inda sauran likitoci za su gani su ɗau izina. Nasiru, in baka manta ba, da kai muka yi case ɗin likitan da ya cire kodan yaro a Adamawa. Edita, ai ka ji case ɗin ko?
Na ji tabbas.
Eh, to kaga shi ma wannan likitan ai muna kai shi Medical and Dental Practitioners Council suka dakatar da shi. Ba su ma fara hearing ba, suna tattara takardun da suka karanta takardu suka ce kawai wannan an dakatar da kai. Sannan ma suka shiga cikin karar.
Na ji.
To wato kenan babu cin karo a yi wannan. Gwamnatin jiha muna kira gare su, su sai abin nan kai, hatta hukumar asibitin ma suna da nauyi. Ita kanta asibitin Murtala tana da tsarin da take bi ta hukunta ma'aikatansu da suka yi ba daidai ba. Sannan hukumar kula da likitoci na jihar Kano, tunda akwai hukuma guda mai kula da wannan, Sannan hukumar, wato kwamishinan kula da likitoci, kwamishinan lafiya, sannan gwamnan jihar Kano, dukkansu kowannensu na da haƙƙi, kuma wanda duk bai aikin shi ba, shi ma gobe kiyama sai an tambaye shi.
Hakika.
Edita, kila wani abu da bai kamata mu manta ba, akwai irin wannan matsalolin a wasu sauran jihohi ma. Kuma maganar da muka yi ta shafi sauran jihohin. In an cuce ka, kai ma za ka iya rubutawa hukumar ɗa'an likitoci, kuma za a ɗau mataki. Haka su ma nurses suna da nasu, saboda nurses su ma suna irin wannan, su ma ana hukunta su. Malam Abba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.